Bayan an yi fatu Makkata, an buɗe garin, Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tafi da sahabbai su 10,000, kuma ya yi addu'a cewa Allah ya ɗauke idanu ga barin Qurayshawa, kar su ji labarin na taho.
Na'am.
So da haka kuma Allah ya amsa addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tun daga Madina har suka isa ƙarshen zango wanda daga shi kuma sai shiga Makka, to Qurayshawa ba su ji labari ba.
Na'am.
Kafiran Makka ba su ji labarin zuwan manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Illa iyaka da aka zo, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sa a kunna fitila, kowa ya kunna kendir.
Na'am. Su 10,000.
Yawwa, mutum 10,000. Da haka suka kunna kendira 10,000. To a gari, a rayuwa irin wancan lokacin mai duhu, ko yanzu ai ƙauyuka suna da duhu.
Na'am.
Ƙauye ba kamar birni ba, za ga duhun ƙauye ya fi na birni.
Na'am.
To a wancan lokacin da ba wasu fitilu ba wanda a ce an kunna a ci balbal ƙwaya 10,000, kaga haske zai ɗiba gari.
Ƙwarai.
Da haka Abu Sufyan yana ran gadi da daddare, sai ya ga wannan hasken fitilu.
Na'am.
To akwai ɗaya daga cikin ƙabilun Larabawa da in za su zo Makka sukan yi irin haka.
Na'am.
Sai wanda Abu Sufyan yake tare da shi sai yake cewa ai ƙabila kaza ne. Sai Abu Sufyan ya ce ka wannan ina, wannan fitilun sun fi ƙarfin fitilun ƙabila ta kaza, amma dai bara in je in duba. To yana cikin wannan rangadi, shi kuma sai na Abbasu baffan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hau abun hawa na manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ina da ta kasuwa ce manzo Allah ya fito Makka ta kanta.
Na'am. Na'am.
Ya hau ta ya taho yana kewayawa cikin runduna, sai ya ga Abu Sufyan, sai ya ce masa Abal Hakami, ya ce Abal Fadl, ya ce yaya ne yake faruwa? Ya ce Annabi ne sallallahu alaihi wasallam ya zo muku bi junudin la qibala lakum biha, ya zo muku da rundunar da ba za ku iya fito na fito da shi ba. Ya za a yi? Ce to kawai ka zo mu. To shi kuma Abu Sufyan yana tsoro, domin ya yi abubuwa iri daban-daban wa musulunci, ya ƙoƙi duk da aka bayan Badar, bayan rasuwar wato Abu Jahal, to shi Abu Sufyan shi yake jagorantar wannan yaƙoƙin. Da wani ya ɗan taimaka mana, yaran nan suna ɗan jan hankali na.
Na'am.
Sai da haka a Abu Sufyan, ai magana za ka musu Umar.
Ai ya kamata.
Abu Sufyan sai ya ce to in na je wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato ina tsoron Umar bin al-Khattab kada wato yayi mun wani abu. Sai ya ce a ka bari na shigar maka ba komai. Sai ya ce to suka taho, da suka taho kuwa shikenan sai goyo shi akan taguwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Kasuwa, ya ɗauko shi yana wucewa yana wucewa. Duk kowace ƙabila sun yadda sansaninsu da tutar su kamar yadda manzon Allah ya kakkasa su, kamar yadda ake yin hakimin gari kaza, hakimin gari kaza, kowanne da tutarsa da shugaban wannan wato lardin. Haka manzo Allah a tahowar fatu Makkata haka ya nannaɗa sahabbansa, wani a tara ma jama'arsa sai a ba su tuta, wani a tara ma jama'a sai a ba shi tuta, haka yadda kaga tsarin hakimai.
Na'am.
To haka yana wucewa yana wuce gurare, zangwaye, sansani sansani, duka suna ganin cewar taguwa ne taguwar manzon Allah sai sallallahu alaihi wasallam Kasuwa, amma wanda yake kanta ba Annabi ba ne sallallahu alaihi wasallam. In an matso sai a ga ai sai na Abbas ne. To waye na ba ba sani ba. Har aka zo wato in aka tunkaro wadda sai da na Umar yake ciki, Allah ya ƙara mai yadda. Da aka tunkaro ta sai na Umar yake maka duba yake a ai wannan taguwa Annabi ce sallallahu alaihi wasallam, kuma wanda yake kai Abbasu ne bin Abdul Muttalib, babban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waye na baya? Yana ta Maƙadu bana, sai da suka matso kusa sai ya gane Abu Sufyan, ya ce maƙiyin Allah, aduwwun lahi. Sai ya tashi, yana tashi sai na Abbas ko baya so a yi wa Abu Sufyan wani abu. Da haka sai suka buga tsere. To rigar sai na Umar sai ta harɗe shi. Da ta harɗe shi sai zamana su kuma sun yi sauri, dan da ba a kai ga zuwa gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam da sai na Umar zai kashe Abu Sufyan ne ba wata wata kawai. To da aka zo har sun riga sun isa inda manzo Allah yake sallallahu alaihi wasallam, shi ma sai na Umar ya zo. Sai na Umar yana huci ya ce ya Rasulullah, wani shine yayi maka kaza, shine yayi kaza, shine yayi kaza, shine yayi kaza. To shi kuma sai na Abbas yana hana Sayyidina Umar, yana cewa a'a, ka dakata, ba za a taba shi ba, ka tsaya. Har sai suka fara musayan magana tsakanin Sayyidina Umar da sayyidina Abbas. Manzo Allah sallallahu alaihi yana jin su. Ƙarshe dai da sayyidina Abbas ya ga Sayyidina Umar ya matsa sai ya kashe Abu Sufyan, sai sayyidina Abbas ya ce masa ko dan ba daga dangin ku yake ba shi yasa kake so ka kashe shi? To ka san shi kuma Abu Sufyan da ka tafi kaka na biyar za su haɗe da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Na'am. Na'am.
Shi yasa lokacin da ya je fadar Hiraqalu, da Hiraqalu zai tambayi Qurayshawa, mutanen Makka sun zo garinsa, zai tambaye su akan lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai ya ce a cikin kuwaye ya fi kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam?
Allah. Na'am.
Babu wanda ya fi kusa da shi kamar Abu Sufyan. Sada ka ce wato Sakharu bin Harbin bin Umayyata bin Abdi Shams, sai ka ce bin Abdi Mana.
Na'am.
So da haka kaga da ka faɗa shugaba sallallahu alaihi wasallam bin Abdullahi bin Abdul Muttalib bin Hashim, sai ka ce bin Abdi Manaf. Kaga a Abdi Manaf suka haɗu.
Na'am.
Da haka da ya faɗa wa sai na Umar wannan magana, shi sai na Abbas ya ce ko dan ba dangin ku ba ne ba kusanci shi yasa kake so. Sai na Umar ya dariya, sai ya ce ai wallahi a ce a ban musulunci, Allah ya ban musulunci a hannuna, ya ce tsakanin kai da babana in bawa mutum ɗaya musuluncin nan, ma'ana dai mukullin aljanna ne an bani shi, an ce tsakanin babana da kai in zaɓi ɗaya ya tafi wuta, ɗaya ya tafi aljanna.
Allah. Na'am. Mhm.
Ya ce wallahi zan sa babana ya tafi wuta, kai ka tafi aljanna, saboda na san musuluncin ka sai ya faranta wa manzo Allah rai akan musuluncin babana.
Allah. Mm.
To ni kuma na fi son abin da manzo Allah yake so akan abin da nake so. Ka ga magana ta yi girma.
Ayo.
Saboda haka a lokacin sai manzo Allah ya shiga,
Allah.
sai ce shi Abu Sufyan a sake shi, Abbas ya tafi da shi, amma gobe ya zo mai da shi.
Allah.
Shikenan aka saki Abu Sufyan, aka sa shi cikin kulawar shi Abu sai na Abbas. Sai bayan sai na Umar ya tafi, manzo Allah ya ce da sai na Abbas, sai na Abbas ya ce da manzo Allah, ya Rasulullah, shi Abu Sufyan mutum ne mai son wato girmamawa, ko za a masa wani abu da ko za a ja hankalinsa ya shiga musulunci.
Na'am. Na'am.
Saboda haka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, abin da za ka yi gobe ka tsaye da shi a guri kaza, za mu dinga runduna ta za ta dinga wucewa ɗaya bayan ɗaya, ɗaya bayan ɗaya, don ya ga irin yadda Allah ya taimake ni.
Mhm. Mm.
Na fita daga Makka sun takura sun matsa, na fita daga Makka irin yanayin da na fita, yau kuma ga irin yanayin da na dawo.
Allah. Allah.
Da haka ka tsaye da shi ya ga yadda Allah ya taimake ni. Ya ce to, saboda haka ya tsaye da shi, shikenan suka dinga wucewa, suka dinga wucewa. In ya tambaya wannan suwaye, ce ai wannan kabila kaza kenan, ga shugabansu nan wane.
Mm.
Irin dai wucewar sarki, wannan wa kaza. Ya ce kawai lallai mulkin ɗan ɗan uwanka ya girmama.
Sai na Abbas ya ce masa ba mulki ba ne, annabta ce. Sadaka sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to shikenan, a yi sanarwa gobe wanda duk ya shiga Ka'aba harami to ya aminta, ka a taɓa shi.
Na'am.
Wa man dakhalahu kana amina. Wanda duk ya shiga gidansa ya rufe ka a taɓa shi.
Na'am.
Wanda duk ya shiga gidan Abu Sufyan ma ya tsira.
Na'am.
Sadaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya lissafa mutum 15.
Na'am.
Ya ce waɗannan ko sun riƙe rigar Ka'aba a kashe su, banda su a cikin waɗannan da aka sa a cikin aminci. Wannan mutum 15 ko sun riƙe rigar Ka'aba a kashe su. Saboda haka su ne irin su Safwan ɗan Umayyata, irin su Ikrimatu bin Abi Jahl, irin su Ka'ab bin Zuhair, irin su Abdullahi bin Khudal da 'yan mata guda biyu yaransa da suke yin waƙa ta zambo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Irin su manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba da fansarsu su 15. Ya ce ko sun riƙe rigar Ka'aba a kashe su. Ai kuwa shi Abdullahi ɗan Kudali shine ya je aka bi shi da gudu, ya shiga ya je ya riƙe Ka'aba. To saboda tsabar matsayin harami a gurin Larabawa sai suka tage. Sai da aka kuma komawa gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam aka ce ya Rasulullah, inna ibna Khudalin muta'alliqun bi astaril Ka'abati. Ga Ibnu Khudal can ya riƙe labulan Ka'aba, ya Rasulullah ya ce uqtulu, ku kashe shi. Saboda haka aka kashe shi kuwa. Da 'yan matan nasa guda biyu aka kashe su. To ciki duka wanda aka sa 15 ɗin kuma wani lamari na Allah, mafi yawansu duk kuma suka da suka musulunta.
Na'am. Na'am.
Shi Safwan ɗan Umayyata ya gudu. Sannan akwai Abdullahi bin Abi Sarah, shi ma manzo Allah ya ce a kashe shi, domin da musulmi ne yana rubuta wahayi wa manzo Allah sallallahu alaihi yana cikin sakatarori.
Na'am.
Lokacin da aka saukar da ayar nan ta cikin suratul mu'minun, wa laqad khalaqnal insana min sulalatin min tin thumma ja'alnahu nutfatan fi qararin makin thumma khalaqna an-nutfata alaqatan fa khalaqna al-alaqata mudghatan fa khalaqna al-mudghata izaman fa kasawna al-izama lahman thumma ansha'nahu khalqan akhar. Sai manzo Allah ya tsaya iyanan, shi kuma sai ya karasa sai ya ce fa tabarakallahu ahsanul khaliqin, sai ya ce haka za unzila, haka za unzila, haka aka saukar da aya, shine cikonta wannan abin da ka faɗa. To wannan abu sai ya zame mai masifa, sai ya dai kowa maka ya ce ai shi da Annabi suke haɗa Qur'ani, ya kawo aya shi ma ya kawo, haka suke haɗawa. To shi yasa sai manzo Allah ya ce shi ma ko ya riƙe Ka'aba a kashe shi. To sai ya gudu. Da ya gudu, to an riga da an yi wa wasu sahabbai alfarma cewar in suka shigar wa mutum a ƙyale shi, in suka tsaya mai suka ce ka a taɓa shi, to kai musulmi kana da wannan damar.
Na'am. Na'am. In suka tsaya ma. Na'am.
Da haka sai da tuna Ummu Hani'i yar Abi Talib, Allah ya ƙara mata yadda, ta shigar wa wani wanda shi ma an ce a kashe shi, kuma ita kuma ta ce ka a kashe shi.
Amin.
Sai na Ali ya ce kin ma isa, dan uwanta kenan. Manzo Allah ya ce mu kashe duk inda muka gan shi, ki ce wai kin shigar masa, ai wallahi baki isa ba. To da ta san cewa fa sai na Ali in ya gan shi zai kashe shi, sai ta ruga ta maza ta je gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Tana zuwa ta ce sai na tarar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana wanka wa Fadimatu tasturu, sai da Fadima tana masa labule. Mai sallama ya ce, ya amsa ya ce wace ce? Sai ta ce Ummu Hani ce. Manzo Allah ya ce lale da Ummu Hani, me ke tafa da ke? Ta ce ya Rasulullah, wane na ce na shigarwa, na ce ka a taɓa shi, sai na Ali ya ce in ya gauji sai ya kashe shi.
Na'am.
Manzo Allah ya ce kad ajarna man ajarti ya Ummu Hani, ba wannan kaɗai ba, duk wanda kika ce ka a taɓa, to ni na ce ka a taɓa shi, ka a taɓa shi. Shikenan magana ta ƙare. Sai da ta juya ta shigar. To a irin wannan akwai wanda ya nemi lamunin Safwan ɗan Umayyata, aka masa lamuni ya zo da shi, har dan da tafiya ya je ya jefa kansa cikin ruwa kawai ya kashe kansa saboda baƙin cikin Allah ya taimaki Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya kashe kansa.
Na'am.
To dan uwansa ya zo ya nemi alfarma gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa a bashi alfarma ya nemo ko zai musulunta. Ya ce shikenan ya bai. Manzo Allah ya ce ya bashi. Safuhun ani zallati kenan.
Mm.
Sai haka sai ya ce to ai in na je na ce masa ya dawo zai zaci kamar tarko nake naɗa masa in kirawo a kashe shi. Sai manzo Allah ya ce to me kake so a yi? Ya ce so nake ka bani wani alama da zan nuna masa cewa da gaske ka yarda a zo da shi ba za a taɓa shi ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ba da rawanin sa sai ya ce to gashi ka je ka nuna masa. Aka bayar ya je ya kira shi ya nuna mai rawanin. Manzo Allah ya ce ka gani, ka taho ba kuma. To ya taho.
Na'am.
Da ya taho ya zo, manzo Allah ya ce to Safwanu bai yanzu ka musulunta ba? Ya ce a ni a dan ƙara man lokaci ya dan yi nazari. Zuwa yaushe? Ya ce a bashi wata ɗaya. Manzo Allah sai ya ce an baka wata 2. To a irin wannan sai na Usman an ce yana da alaƙa da Ibnu Abi Sarahin ko an shayar da su tare kamar yadda malaman sira suke faɗa.
Na'am. Na'am.
Kuma Ibnu Abi Sarahin ɗin nan shi ma manzo Allah ya ce an gan shi a kashe shi. Sai na Usman sai shi ma ya je ya ɗauko shi ya taho da shi. To shi wannan Ibnu Abi Sarahin babu wanda manzo Allah ya gwada wani abu a kansa a cikin wanda ya ce a kashe su ɗin kamar sa.
Na'am.
Duk irin matsayi da sai na Usman yake da shi a gurin Annabi sallallahu alaihi wasallam da irin jin nauyinsa da manzo Allah yake, da ya zo da Ibnu Abi Sarah da ya taho da shi ta wannan fuskar, manzo Allah sai ya kawo musu da kai gaba ɗaya. Sai na Usman sai kuma komawa ta wannan fuskar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ƙara kawo musu da kai. Ya ƙara tahowa, manzo Allah ya ƙara kawo musu da kai. To da aka yi haka, to sahabbai yake ba wani action, to amma ba su ɗauka ba. Da ba su ɗauka ba shikenan sai ya ƙyale, ya san abin da Allah ya riga ya hukunta ba yadda za a yi.
Allah.
Da haka sai manzo Allah ya ƙyale, sai na Usman ya nema masa alfarma. Shikenan manzo Allah sai ya yi masa alfarmar. Da ya tashi sai manzo Allah ya ce da sahabbai, yanzu ku a cikin ku da ya zo na kawar da kai a rasa wanda zai kashe shi, na kuma suka ɗora to ya Rasulallah ai ba mu fahimta ba.
Mhm.
Ba wace to bayan dai na ce a kashe shi, dama kowa ya riƙe rigar Ka'aba a kashe shi, kuma da aka zo da shi ai umarnin ban zan yi ba, umarnin yana nan, a rasa wanda zai tashi ya kashe shi a cikin ku. Suka ce ai ko da ida ba sai ka dan nuna mana. Manzo Allah ya ce ma kana li nabiyyin an takuna lahu khailatul a'yun.
Mm.
Ai ba kamata ga annabi ya zama yana da maha'incin ido, abin da ba za mu ba kenan.
Allah.
Nuni da ida. To shi da manzo Allah yake so a kashe shi, wata fitina ce yake so a kashe ta.
Na'am.
To amma kuma Allah ya riga ya hukunta ba yadda za a yi.
Allah.
Da ya musulunta,
Na'am.
ya sake musulunta ya dawo musulunci, sai manzo Allah ya ce to ya zama sa a Maka kai biyu Madina, kai ya zo Madina. Shikenan ya zama sa a Maka har lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya wafati, sai ya rubuto wasiƙa gurin sayyidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yadda, ya ce yana neman ya mai izini ya dawo Madina. Sai ya ce a'a, bai yadda ba. Saboda haka sai na Abubakar ya wafati, sai sake rubuto wasiƙa gurin Sayyidina Umar cewa yana so ya dawo Madina.
Na'am.
Sai na Umar ya ce ya daɗin annabin sallallahu alaihi ya ce kar ka dawo, kuma ni ka tambaye ka ce za ka dawo, to ka dawo din. To kaga ba ya dawo din yake nufi ba ko? Yau to biyu ma sai ya fahimci zancen, sai ya zama sa. To sai na Umar ya ƙare khilafa ya wafati, aka naɗa sai na Usman halifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba ku manta ba shi ya zo ya nema masa alfarma, kuma ga alaƙa da ta haɗa su. Sai ya rubuto wa sai na Usman wasiƙa, sai ya ce yana so ya dawo. Sai na Usman sai ya ce ya dawo. To wannan dawowar da ya Madina, to duk halin da musulunci ya shiga a yau, to dawowarsa ce. Shi wannan Ibn Abi dan shi ya ja aka kashe Sayyidina Usman.
To kissar tana da tsawo, duk da dai ana jin daɗin ta kamar yadda Malam Adamu ta gida yake. To amma za mu fata nan mu koma.